Yo ai na ba da amsa, zan ƙara ba da amsa. Ko Abi Lahabi ko hasada iza hasada bai ma haɗa tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati. Na ba ku amsa cewar shi Dauda fa Allah ne ya aiko shi, ya ce ka tahi zan baka shugabancin jihar Zamfara, ka yaƙi ƙananan fir'aunoni, fir'aunonin zamanin su Malam Bello Yabo, zamanin su Malam Musa Lukuwa, zamanin su Malam Murtala Asada. To da Allah ya aiko shi, sai kuma ya aiko shi hannun dattijai masu mutunci a jihar Zamfara. Su suka yi hwaɗi, suka yi tashi, suka tabbata sun kare mutunci ne domin aike ne daga Allah ya zo ya gwamnan jihar Zamfara. Tarihin PDP ba taɓa cin zaɓen gwamna ba a jihar Zamfara, tarihinta. Amma da yake wannan aikin Allah ne, sai Allah ya ɗaga Dauda Lawal Dare. Mace ma jariri na baya sai kaga yana ɗaga hannu sai Dauda. Sai Allah ya kawo mai soyayya al'umma ya zama gwamna. To mai girma gwamna, koyo shi abin da nake hange, ci gaban da aka samu daga lokacin tsohon gwamnatin Dodo zuwa yanzu. Gwamnatin nan watan ta 7 da watanni da kwanaki, billahi allazi la ilaha illa ta yi gwamnatin Dodo ta wata 8.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku.
A kowane lokaci kana bayyana a tashoshin kafar sada zumunta da kuma sauran kafofinmu na rediyo da kuma na talabijin daban-daban a wannan jiha tamu ta Zamfara. Gashi a yau ka bayyana a tashar Fara'a TV, me ke tafe da kai?
To, alhamdulillahi, duk lokacin da ka gani ne tare da 'yan jarida, ba abin da ke tafe da ni sai magana siyasa. Ban san komai ba sai siyasa. Da farko dai na zo in ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara kuma Gamjin Gusau, Dauda Lawal Dare, da irin ƙoƙari da jajircewa da yake na kawo ma jihar Zamfara ci gaba da kuma ƙoƙarin a samu tsaro da kwanciyar hankali. Domin duk lokacin da gwamnati ba ta da kwanciyar hankali na rashin tsaron al'umma, ba yadda za a yi gwamna hankalin shi ya kwanta. To alhamdulillahi, ɓangaren tsaro gaskiya ina ta samun kiraye-kiraye ƙauyuka daban-daban, ana ta cewa a wa mai girma gwamna godiya game da maganar tsaro. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Zamfara suna yi maka addu'a ta alheri da fata alheri. Mu kanmu da muke shiga muna yabonka, su ne mana fata alheri da kuma fatar Ubangiji Allah ya sa ka ɗaure abin da kake yi na alheri. Bayan wannan, mai girma gwamna, kullum nakan yi faɗan cewar mu jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai daraja, mai mutunci, mai ɗaukaka. Domin duk wanda ka gani cikin jam'iyyar PDP yana PDP ne saboda rashin jin zahinta da kuma mutunta ɗan adam. To mai girma gwamna, ina ƙara roƙo, sarkin yaƙi na ƙara roƙo cewar don Allah da girman Allah ka dubi al'ummar jihar Zamfara da idon rahama. Duk wanda ya taimake ka da abinai, ko da bai da ko sisi, ya taimake ka da soyayya, kuma ka tabbata ya wahala da kai. Mai girma gwamna, ka saka mishi da alkhairin nan da ya saka maka. Kuma kwamishinoni, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka SA, duk wani mukarrabin gwamnati, domin ni ban iya suka wani saboda ban san abin da yake yi ba, ko mai kyau ko mara kyau. Domin shi mai girma gwamnati da ya zakulo su ya ba da su, ya tabbatar da cewar za su iya. Amma dai abin da nake son a gyara nan, don Allah da girman Allah a kafa fati a gidan siyasa. Idan babu fati a jiha, babu siyasa. Mai girma gwamna, kwamitin iyakar kwamitin local government, kwamitin bai iya zuwa wards. Yan ƙauye da ke kira na ƙauyuka suna cewa suna ƙara son in roƙan musu mai girma gwamna don Allah a yi mu ciyamomi na ward ward. To mai girma gwamna, ka dubi girman Allah, kai ne chief security a jihar ka, kuma kai ne uban kowa jihar Zamfara, da mutum na so da bai so kai ne uban shi. To ka wa girman Allah ka yi ƙoƙari ka naɗa ciyamomi na fati, a yi ciyaman na jiha, fati ya riƙe mutuncin kai ne. Don yanzu da akwai fati a jihar Zamfara, sarkin yaƙi ba zai wahala ba, saboda da zuwan sarkin yaƙi bai burki ko ina sai fati. To amma babu fati, wa sarkin yaƙi ya sani, wa sarkin yaƙi ya gani, wa sarkin yaƙi ya taimake shi? Babu. Amma akwai fati, matsayina ɗan fati zan kai kaina fati wurin ciyaman fati cewa ni ɗan fati ne kuma na zo in ba fati gudunmawa, da gudun fati zai ɗauki nauyina. To yanzu ba fatin da ke ɗaukar nauyina. Don haka kwamitin ana yin kwamitin ne ɗan lokaci ƙalila. Mai girma gwamna, don Allah da girman Allah a ƙaddamar da ciyamomi na ward, kuma a ƙaddamar da ciyaman na jiha.
Al'ummar ka su samu sauƙi, kai ma ka samu sauƙi.
Honorable, a ka sha zuwa a wannan jiha tun tsohon gwamnati da ma ita wannan gwamnati. Duk da yake kai a jigo ne a jam'iyyar PDP ba APC ba.
Gaskiya ne.
Kamar ko an samu canji tsakanin ita waccan gwamnatin da ta gabata ta APC da ta PDP, duk da yake kai ba ɗan asalin jihar Zamfara ba ne?
Yo ai na ba da amsa, zan ƙara ba da amsa. Ko Abi Lahabi ko hasada iza hasada bai ma haɗa tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati. Na ba ku amsa cewar shi Dauda fa Allah ne ya aiko shi, ya ce ka tahi zan baka shugabancin jihar Zamfara, ka yaƙi ƙananan fir'aunoni, fir'aunonin zamanin su Malam Bello Yabo, zamanin su Malam Musa Lukuwa, zamanin su Malam Murtala Asada. To da Allah ya aiko shi, sai kuma ya aiko shi hannun dattijai masu mutunci a jihar Zamfara. Su suka yi hwaɗi, suka yi tashi, suka tabbata sun kare mutunci ne, domin aike ne daga Allah ya zo ya gwamnan jihar Zamfara. Tarihin PDP ba taɓa cin zaɓen gwamna ba a jihar Zamfara, tarihinta. Amma da yake wannan aikin Allah ne, sai Allah ya ƙaddara Dauda Lawal Dare. Mace ma jariri na baya sai ga yana ɗaga hannu sai Dauda. Sai Allah ya kawo mai soyayya al'umma ya zama gwamna. To mai girma gwamna, koyo shi abin da nake hange, ci gaban da aka samu daga lokacin tsohon gwamnatin Dodo zuwa yanzu. Gwamnatin nan watan ta 7 da watanni da kwanaki, billahi allazi la ilaha illa ta yi gwamnatin Dodo ta wata 8, ta shekara 4. Shekara 4 da gwamnatin Dodo ta yi, wannan wata 7 ta shafe ta. Ga dalilai nan kala daban-daban. Babban dalili shine tsaro. Lokacin gwamnatin Dodo kullum ƙaryar tsaro ake, kullum sai dai a kwashe kuɗin al'umma a ce an ba jami'an tsaro saboda tsaro akan ƙarya. Sai ga wannan gwamnati ta zo da maganar tsaro da gaske. Yau kana jin ɗif gabanka da kaji an ce yau an kai hari irin wanda ake kai lokacin gwamnatin Dodo, wallahi tallahi har ma kamanci.
To amma sarkin yaƙi, so da na ga yanzu haka ƙauyuka, akwai ƙauyukan da an tare su, waɗansu ma ba su iya kwana a gidajensu. Kuma ga shi ka ce an samu tsaro.
Eh, gaskiya ne. Ai ita duk duniya ba mai iya yin abu yanzu yanzu in ba rabbi samawata ba. Amma idan ka iske abu cikin kashi 100 ka ci zarafin kashi 60, to za a ce an ƙare. Su ma sauran waɗanda ke tsuwa su ba da 'yan watanni, sai an waye gari su ma sun ce alhamdulillahi. Saboda yanzu jami'an tsaro zuwa suke daji su iske 'yan ta'adda su tarwatsa su. Lokacin gwamnatin Dodo hari ake kawo har makaranta a balle a ɗibi 'ya'yan mutane. Ya fito da kai ne ya ce ya san inda suke, zai yi magana da 'yan ta'adda a an so su. Bambanci ne da mai girma Gamjin Gusau kenan. Gamjin Gusau shi ne cewa ya san inda 'yan ta'adda, kuma bai magana da 'yan ta'adda. Bukata ta da jami'an tsaro suka kaɓe mai 'yan ta'adda. Sannan ina so in Zamfara su sani, ana yawo da wata ƙarya cewar wai jami'an tsaron da aka kawo jihar Zamfara suna maganin tsaro, wai Dodo ya aiko su. Wallahi ƙarya ce. Duk duniya ko wace jiha, gwamna shi adda ikon jiha ta yi. Yau kwamishinan 'yan sanda in mai girma gwamna ya ce bai da shawara shi, dole a ɗauke shi. Shugaban sojojin jihar Zamfara in mai girma gwamna ya ce bai da shawara shi, dole a ɗauke shi, kuma babu wanda ya isa ya kawo shi. Don haka 'yan jihar Zamfara, duk abin da kuka gani jihar Zamfara, mai girma Dauda Lawal Dare ne, babu wani wanda ya sashi koko babu wani wanda ke mara baya, ƙarya ce baka.
To ba ka ganin shi tsohon gwamnati shine ministan tsaro, ba shi ka turo su ba ne?
Ministan hoto dai. Ai ministan tsaron ya anse shi ne don biyan buƙatar kai ne, ba biyan buƙatar al'umma ba. Domin da san da ya anshi ministan, kamata ya a ganin shi gwamnan house ya kawo kai ne da kai. Sai ya iske mai girma gwamna, sai ya ce to da ni da kai duk 'yan Zamfara ne, mun aje kiyayya. Ya za a yi mu kawo Zamfara ci gaba? Bai yi ba, sai ya koma yana ɗauko fayil yana cewa ya ba shi kwangilar taki, yana cewa ya kira shi bai ɗauka ba. Kaga wannan ba issue bane na tsaro, issue ne can na tsakanin su yana gwamna, bai zo gaya ma 'yan Zamfara ba, sai yanzu ta ɓaci. Don haka mu muna kira ga 'yan Zamfara, don Allah da girman Allah su yi haƙuri, su wa mai girma gwamna da'a, su wa mai girma gwamna biyayya. Kuma koyaushe ina faɗi, su muƙarraban da aka ba mu muƙarrabanci, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, idan ba su taimakon al'umma za su jawo mai girma gwamna bakin jini. Yanzu ma sun fara jawo mai girma gwamna bakin jini, domin al'umma suna ganin cewar an ba muƙarrabai kujeru, kuma muƙarraban nan ba su taimakon masoyan mai girma gwamna. Domin abin da ake so, yau in na shigo Zamfara na zagi mai girma gwamna, kamata yi ba gwamna na zaga ba, muƙarrabai ne na zaga, muƙarrabai ne kamata su ɗauki mataki kaina. Idan na shigo jihar nan ne bi mai girma gwamna, ba gwamna ne ba, muƙarrabai ne ba, muƙarrabai ne kamata su saka min da alheri. Amma lokacin shehi ban mancewa.
To amma honorable, kamar na ji mutane na ƙyashi ƙyashin cewa a cikin jagorori na ita wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal sun agaza ma da naira miliyan 3 domin ka je ka rage hasafi ko kuma ka ci gaba da a tallata ayyukan mai daraja gwamna. Ya gaskiya abin take? Ka sami su?
To wani ma ya kira ni ya ce an bani mota banda ma miliyan 3 na kai magana, amma na kalubanci duk wani mai kujera jihar Zamfara dot. In na ce dot ina nufin dot, ban cire ma kowa hula ba.
Wanda ya kira Sarkin Yaƙi ya bashi naira 10 ya hito ya ƙaryata ni, babu shi duk Zamfara. Duk wani mai kujera jihar Zamfara ba wanda ya taimaki Sarkin Yaƙi, babu shi. Tun ran da na shigo Zamfara kwana na 16, ni ne otal ɗin kaina, ni ne program, ni ke ɗaukar nauyin kaina, ba wani wanda ya isa ya ɗaga hannu ce na taimakon Sarki Yaƙi. Soyayya ce da ƙauna ta mai girma gwamna, kuma mu kare muradin mai girma gwamna, kuma mu ba shi shawarwari domin ya samu ci gaba a jiha ta yi. Saboda babu shawarar da zaka ba gwamna irin ka ba shi shawarar ya taimaki al'umma waɗanda suka wahala da shi, ko da sun yi mai laifi ya kau da laifi, kai ya zama mai riko, domin mai riko irin su Dodo ne ke da riko, shi yasa suke da mugun gurin su dawo Zamfara su wulakanta yan Zamfara. Allah kuma zai bari su dawo ba, amma shi kai ya zama mai riko, ya yarda da shi jinin malamai ne, jinin sarakai ne, gidan mutanen kirki ya fito, wanda duk ya mihi sakayya daga baya ta alheri dan baya ya zo ya mai laifi, kai ya aiki da laifin nan, ya aje laifin gehe, ya auna sakayya da ya mishi zai saka mishi. Shi nake roƙo ga mai girma gwamna a kullum.
Amma kai ga taka mahanga, a ɓangaren tsaro nan ɗaya ne aka samu canji ga ita wannan gwamnatin wadda ta ɗara waccan?
An samu canji daban-daban, ai ko ba ɓangaren tsaro ba, ga ayyuka na ana yi cikin gari. Banda ayyuka na faɗa, ka duba duk Najeriya wacce jiha ce kaji an ce gwamna ya ba ma'aikata rabin albashin su kyauta? Duk Najeriya sai jihar Zamfara. Kuma ka kusan jihar Zamfara ba ta da kuɗi ko? Jihar Zamfara an ciyata ta, an kwashe duk kaddarorinta da dukiyarta, an kwashe, an ciyata ta. Amma mai girma gwamna cikin ƙoƙari ne da yawace yawacen da suka ce yana yi, ba su san yawace yawacen alheri ba ne yake yi. To a haka aka wa ma'aikatan duk jihar Zamfara aka ba su rabin albashin su. Wallahi duk Najeriya ban san jihar da aka yi haka sai jihar Zamfara. Kaga alheri na farko kenan. To irin shi nake son mai girma Gamjin Gusau ci gaba da yi. Irin shi nake son ya kira duk wanda ya wahala da shi, ya taimake shi, ya taimaki masoyin shi. Gidan siyasa in baka taimaki masoyin ka to makiyin ka zaka taimaka. In baka taimaki wanda ke na yaɗa manufarka ba, to mai zagin ka zaka taimaka. Su mukarraban gwamnatin wanda a sama kujeru, in ba ku taimaki mai yaban gwamnan ku ba wanda ya ba ku kujeru, to wanda ya zagi gwamnan ku za ku taimaka? Duk haka babu dalilin da za a ce a jiha a rasa mutum guda wanda yau in ka shigo jihar Zamfara ka zagi gwamna ya ɗauki mataki kanka, in ka shigo jihar Zamfara ka yabi gwamna ya ɗauki mataki kanka. Lokacin Abdulaziz Yari, na gaya ma, lokacin da Kilasis ya mishi waƙa gajere, su abakan mai girma gwamna suka ɗauki kasan ɗin bidiyon su haka mai suka ce ranka ka ji abin da Kilasis ya maka. Sai ya kunna, sai ya ji, sai ce menene wannan, menene? To ina ruwana, ku ya zaga, ni ya zaga. Kaga nan wurin amsa ce ya ba su cewar ku mukarraban shi in kun ji ciwo ku yi magani. Haka in za ka yi kyauta mutum yawa gwamna abin alheri, kai za ka yi kyauta, ba gwamna zai kyauta ba. Haka mu abin da muke fata duk wanda ke jihar Zamfara ya zama sanadiyyar Dauda Lawal Dare, Allah shi kawo mishi sauƙi, kuma Allah ka ba Dauda ikon gane abin da muke faɗa. Kuma duk wani mai kujera wanda bai ba Dauda shawara ta gaskiya, Allah duk girman kujera ta ban bar faɗi, Allah ka karya ta. Idan riga gare Allah ka yaga ta. Wanda adda kujerar da bai da umfani ga al'umma, Allah ka anshe kujerar. Allah ka sa Dauda ya gane bai da umfani ya anshe ta ba mai umfani.
Sarkin Yaƙi, mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal ya ta fuskantar ƙalubale irin na shari'a tun a tsaye da shi a matsayin ɗan takara a jam'iyyar PDP, ya ta samun ƙalubale har zuwa yanzu da ya samu wannan kujera ta gwamna, ana fafata a kan shari'a. Kuma kai jau kake ka sha halartar shari'o'i daban-daban. Yanzu haka shari'ar nan bata ƙare ba. Kai ya ka fahimci wannan shari'a? 'Yan jam'iyyar APC suna cewa za su anshe ita wannan gwamnati. To kai matsayinka na jagora a jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, ka kalli ita wannan shari'a da aka yi?
To kamar yadda kace ya sha kalubanta, kakkamanta shari'a Sokoto da aka yi ta kana tsaye da shi takara. An je an yi aka dawo aka ce ba a yadda ba, aka sake koma aka ce ba a yadda ba, da ƙarshe ko ta yanke hukunci shine ɗan takara. Da aka zo aka yi wancan Dodo ya ce bai yadda ba, ya ƙara bancin ya ci zaɓe. Kotun ta yi watsi ta ce Dauda ya ci zaɓe. Aka je aka yi ɗan makirce makirce da minahice minahice na gwamnatin tarayya. Aka zo aka ce za a sake zaɓe wuri uku. A haka ake yanzu a Supreme Court. Su wa'incan da ke yawo za su anshi gwamnati, ta ina ne za su amshe ta? Ta wani gehe? Har gobe ina son 'yan jam'iyyar PDP da mutanen karkara su gane cewar inda aka ce za a sake zaɓe, ƙuri'u ne ake nema kusan 120,000 da wani abu, wanda ko yanzu akwai tsere 76,000 da wani abu tsakanin Dauda da Dodo. Duk haka in sun shekara yawon cewar za su anshi gwamnati, wallahi ƙarya suke gaya ma 'yan Zamfara, yaudara suke yi. Don Allah da girman Allah su rabu da mu da maganar shari'a, su bari al'ummar Zamfara da a cikin wahala don Allah su samu su warware. Ita magana shari'a ya da kasan in je in sha wata in jiwa da leda, haka wannan shari'a za ta yi jiwa da wannan buƙata ta Dodo da izinin Allah. Ba wata shari'a wadda ke kada mun Dauda Lawal Dare gaba, ba wata shari'a wadda ke ba mu tsoro, ba wata shari'a wadda ke hirgita mu. Su haƙura Dauda Lawal Dare sai ya shekara 8 saman kujera ta yi albarkacin Annabi Muhammadu Alƙur'ani.
A Sarki Yaƙi, daga ƙarshe akwai jagororin gwamnati waɗanda a duk lokacin da aka yi shiri kai kana jinjina gare su akan irin Hoɓɓasa da nuna godiya da kuma yadda suke taimakon ayyukan mai daraja gwamna. Akwai kuma waɗanda kana nuna kasawarsu. A yanzu akwai wasu jagorori waɗanda ka ganin sun yi abun ka jinjina musu, ko kuma abun shi gwamna ya kira su ya ƙara saka musu da alheri?
A koyaushe waɗanda ma nake kira, na gaya maka ni ba san ban san su ba. Amma abin da yasa al'umma, magana al'umma, in ka ji sun rinjaya da cewa mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Amma shi ofishin kwamishina Ahmed Abakar yadda na je confirm tun wancan sati. Na ce muku na iske mata tari tari, ana ƙungiya ƙungiya, wannan yan 5, wannan yan 10, wannan yan 15, wannan yan 20. Tun sahi in ya zauna ofis bai da aiki sai ganin mutane, kuma ban taɓa ganin wanda ya fito ya ɓata rai ne ba, sai da ka fito kana fara'a. To kaga ya nuna jagora ne, mutumin kirki ne, ba mai wulaƙanta al'umma ba. Kwamishina na ɓangaren watsa labarai Manar Haidara shi ma dattijo ne wanda ko babu komi zai maka kalma ta daɗi wadda za ka ji daɗin kalmar magana shi. Kaga dole mu yaba mishi ga irin, domin shi ma tsakani da Allah na ganai keke da keke, kuma wallahi ya ansa hannu biyu, bai wulaƙanta ni ba, bai tozarta ni, kuma ya girgiza ni da jin daɗi ne ga yadda na zo ina yaban mai girma gwamnan su, ya ce wallahi ya ji daɗi 100% kuma ya karrama ni. To kaga ko ba komai ni ba zan iya cewa ba mutanen kirki ba ne, na yadda don na ganin ma idona. Sauran kwamishinoni wallahi ban gansu ba, sai wannan kwamishinan na Anka wanda ke wannan ma'aikatai, shi ma na je wurin shi ya amshe ni hannu biyu, bai wulaƙanta ni ba. Ai abin da aka cewa wulaƙanta ɗan adam. To amma daga ba su ba, duk kwamishinonin nan wanda ya ce ya taɓa ganin sarkin yaƙi, wallahi ba gaskiya ba ne. Wanda ya ce ya kira sarkin yaƙi, kamar da ake faɗin cewar wai wani kwamishina ya ban naira miliyan 3. Ni sarkin yaƙi yau idan ka kira ni ka ban kyautar mota, sai na do na gwada ma duniya don gwamna ya san ka ban mota dalilin shi, gwamna ya san ka karrama ni dalilin shi. Kamar yadda nake faɗin ba su yi min komai ba dalilin shi. Haka kuma in suka yi in zo in ce sun yi. Haka rayuwa ai siyasa ce. Na faɗa siyasa duniya ake sakayya ba lahira ba. To ina godiya kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah shi ba Zamfara zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah shi ƙaro ma Zamfara tarin arziki mai albarka, duk inda fitina take Allah shi kare 'yan Zamfara, shi kare mu, shi kare kullum musulmi Allah duka.